Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 19 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Da ƙyar ta taimaka mata ta fito ta shirya, har lokacin kuka take. Kaya kawai ta saka, sai turare, ba batun powder ko make up. Lulluɓe mata fuska Anti Maimuna ta suka fito. Kai tsaye aka wuce da ita wajen Abba. Su uku ne a ɗakin, daga shi sai Abba Kabiru sai kuma Abba Babba. Nasiha suka so mai mata mai shiga ciki akan rayuwar da za ta shiga sabuwa. Yawanci magana ɗaya ce, haƙuri, wanda Zina ɗin ta kasa fahimtar su. Ba ta gane me suke cewa, balle ta san a wani mazauni za ta ajiye maganganun nasu. Har suka gama bata fuskanci komai ba. Hankalinta ma baki ɗaya baya wajen su, ta tafi tunanin kalar rayuwar da za ta fara a gidan Bashir ɗin. Sadakinta Abba ya ɗauko a aljihu ya miƙa mata. Gashi Zinatu, Allah Ubangiji ya miki albarka. Allah ya baku zama lafiya. Kasa karɓa ta ta fashe da kukan da take ta riƙewa. Miƙewa Abba ya fice daga ɗakin, zuciyarsa na yi mai wani iri. Yana jin kamar ya da hannun agogo baya a lokacin da ya dinga nuna Zinat ɗin illar abin da take shirin aikatawa. Abba Kabiru ne ya karɓi kuɗin a hannun Abba ya ce, bar shi yaya, bari wani cikin yaran nan sai ya je ya saka mata a akawun ɗinta. Idan ya so bayan komai ya lafa sai ta ciro ta yi amfani da abinta. Hakan ma ya yi, shikenan Zinatu, kuɗin ki za a saka miki a akawun, kin ji, ki daina kuka. Tashi ce da ƙyar tana gaɗa kai kamar kadangarwa ta fita. Daga nan ne kuma kowa ya furfuta don zuwa kai ta gidan angonta Bashir. Sai da duk mutane suka gama shiga mota sannan aka fito da ita aka saka ta a mota. Tana kuka mama na yi, haka aka tura ta a motar. Dangin Bashir ɗin suka yi ta mamakin abin da yake faruwa. Don kowa ga kukan ya san ba wai kukan rabuwa ba ne, akwai dai wani abu na daban. Shiru kake ji a motar, babu motsin kowa, kamar ba mutane a ciki. Wata ya sa Abba ce da Anti Maimuna suka saka ta a tsakiya. Hannunta na damƙe ana Anti Maimuna tana ci gaba da kukanta a ciki ciki. Har suka ƙaraso bata daina kukan ba. Sauran jama'ar motar ne suka fito, kowa ya cirko cirko suna jiran a nuna musu gidan Zinat ɗin. Text message ne ya shigo wayar Bashir. Ya duba yana sauri sauri don yana so ya ga Muhammad kafin tafiyar da za su yi. Ina jiran ka kai da ƙanwartawa. Na sa an gyara muku ɗaya daga cikin ɗakunan nan. Sai kun zo. Gabansa ne mummunan faɗuwa, ya saka riƙe da waya yana tunanin mafita. Ba shi da niyyar haɗa Zinat da Hajiya Lawiza gida ɗaya, amma kuma bai isa ya ki kai ta ba don komai zai iya faruwa. Ganin kiran Gali ya tabbatar da sun karasa, ya ce idan kafa ta ɗauke ya kira shi ya sanar masa. Yana kashewa ya mata reply da an gama Hajjaju, sannan ya saka wayar aljihu ya fita yana sauri. Yanda ɗakunan suke ƙananu ya saka gidan ya cunkushe, kowa so yake ya ga abin da zai samu na ɗorarwa a gaba. Masu buɗe kicin suna yi, masu buɗe toilet, har da masu buɗe rijiya don tabbatarwa. Anti Maimuna ce ta ce kowa ya fita saboda za a koma gida, za a kai Iman gidanta. Mutane suka hau saurin fita don kowa ta kawo motar ta zuwa, amma suna fita suka ga wayan. Babu ko mota ɗaya, duk sun gudu. Nan fa waje ya rude, kowa ya hau tofa albarkacin bakin shi. Yan uwan mama suka shiga tashin hankali idan babu abin da ya fi ciwo a ɗebo mata a kasu gidan amarya a watsar da su. Komawa ciki suka yi, aka tilasta a Zinar kiran Bashir ɗin. Bai ɗaga ba har aka gaji da kiransa suka hakura suka fita, aka fara tunanin yadda za a yi kowa ya koma gida. Sauƙinta ma dama duk cikin gari ne, nan tuni wasu ma sun daɗe da tafiya sun tari napep. Wanda suka rage ne dole sai Anti Maimuna suka san yadda suka yi kowa ta samu abin hawa. Sai ya da habaici da bakar magana suke, musamman yan uwan Abba da mama ta ɓata wa rai tun a farkon fara bikin. Sannan suka gama da gida magarba ta kai, a lokacin ne kuma motocin masarauta suke jere a cikin layi wanda ya kasance tun daga farkon layin har ƙarshen sa. Motar da za a ɗau amarya daban take, ta gaji da haɗuwa, an yi decoration ɗinta ta yi kyau sosai.
Gaban Iman ne ya faɗi lokacin da ta shi tashin algaitu da kuma buɗa lokaci ɗaya. Rike hannun mamma ta yi ta bayan sun dawo daga wajen Sabuwa da wajen Gaji. Zaunar da ita mamma ta ce tana zuwa. Amani ta saurin dawowa ta manne kusa da ita, hakan ya saka ta ɗan ji dama-dama. Makullin motar da bai damƙa mata hannunta da wasu abubuwa ya saka ta shiga yanayin da ta shiga. Har yanzu bata bar mamakin yadda abubuwa suka sauya salo ba, wanda bata taɓa tunani ko hasashen hakan zai faru da ita ba. Bayan kamar minti 5 sai ga mamma nan ta dawo, ta kalli sauran ta ce, "Matar nan ba ta da kirki san, ban san me ke damunta ba. Amma ni dai na faɗa mata dai ta shirya ta zo ta kai Iman ɗakinta. Idan ma wani abu ne ke damunta ko hasada ce, ita ta sani. Ni dai bata daraja kanta ba wallahi. Ko ganin mata girma ba za ta yi ba." To ai mamma kina gani kin san bakin ciki take, dama haka take. Ki ƙyale ta kawai, mu kaɗai ma ai mun isa. Ai ba haka ake ba, mu muka zo muka same ta, kuma duk tsiya da ita ce mariƙiyar Iman ɗin. To yanzu za ta je ko yaya? Ban san mata ba wallahi, na dai fita. Na dai fita tunda na faɗa mata, ruwanta ne ta je, ruwanta ne ta ki zuwa, babu abin da za a fasa. Wallahi kuwa Allah ya kyauta. Kayan Iman ɗin aka gama fitarwa, aka saka a boot ɗin motocin, sannan suka shigo da kansu uku, suka ce sun zo ɗauka amaryarsu. Aka yi barkwanci tsakaninsu da su mamma sannan suka fita. Su kuma su mamma suka fito da Iman ɗin. A harabar gidan suka haɗu da mama ta yafa mayafi ita da Anti Muhibba. Kallo ɗayan mamma ta mata ta ɗauke kai suka fice. Bayan su suka bi suka tara an gama tsara mutane, kowa ta samu mota ta shiga. Kowace mota ce da ƙayyadaddun mutanen da za a saka, kowa ya samu an shiga mota a nitse yadda ya kamata. Mota amarya ce kawai ta rage, sai guda ɗaya da ta zuwa ƙarshe. Wasu ne suka shiga ɗayar tare da Anti Muhibban, sai mamma da mama suka shiga ta amarya suka saka ta a tsakiya kamar yadda ake yi. Can jikin ƙofar motar mama ta makale, ta ƙi yarda ta raɓi jikin Iman ɗin. Jawo ta sosai mamma ta jikinta ta ɗora kan Iman ɗin a saman kafaɗarta ta kwanta sosai. Lami da Kirezen nan suka nufa. Nan ne ainihin gidan Iman ɗin. Sojoji da ke zuba burjik a gaban gidan ya saka mutane sake jinjina lalle babban mutum ne Muhammad ɗin. Gida ne a ɗaɗɗan gaske wanda dama can a nan Muhammad ɗin yake, amma an masa gyara sosai don ba za ka taɓa cewa ba a lokacin aka gina shi ba. Tsaruwar gidan da yadda aka ƙawata faluka da ɗakunan gidan da kaya na alfarma ya kusan saka mama shan ƙasa. Ta riƙe hannun Anti Muhibba don da gaske ta tsorata da yadda ta ga gidan. Falo biyu ne, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, sai ɗakuna uku a ƙasa biyu kuma a sama. Kuma kowanne masha Allah kaya ne aka zuba na alfarma. Kar a zo batun kicin wanda duk yanda mama ta kai ga ƙure siyayyarta sai ta ga ta raina kanta. Komai na ciki unique ne, ga wasu shegun electronics, wasu ma bata san menene amfanin su ba. A daddafa ta daure ta shiga ko ina don yanda kowa ya zura ido a kanta. Kowa so yake ya ga yanda za ta shiga ɗimauta ko ma ta kasa riƙe bakin cikin tare ta nuna a samu abun faɗa. Basu wani jima a gidan ba suka fito, dama saboda dai su san gidan Iman ɗin tunda yanzu ba nan za a fara kai ta ba. Masarauta za su je dan suna da shagalin bikin da za su yi a can ɗin ma. In yarda mama ce ta koma mota amarya ta faɗa wajen Anti Muhibba don komai zai iya faruwa idan ta zauna ga ta ga Iman ɗin. Ba ta taɓa tunanin kalar wannan ɗaukakar ga Iman ɗin ba, sai gashi inda Iman ɗin ta je ko za ta je nan gaba ba ta isa ta taɓa kai wajen ba har abada. Ta yi masa nisan da za a iya cewa tsakanin sama da ƙasa. Ba ta ƙara raina kanta ba sai da ta gansa a cikin masarauta, babbar masarauta irin ta Kano da bata kawo kanta a ciki ba ko da wucewa ta zo yi. Ba ta hasashen kasancewarta a ciki. Wani tsari ya kai na tarbarsu wanda ya sake bawa mutane mamaki. Kana kallon fuskokin kowa zaka tabbatar da yadda suke ciki. Sanda suka isa ɓangaren Fulani, kakar Muhammad ɗin da kanta ta taso ta rungume Iman a jikinta, ta kuma zaunar da ita kusa da ita. Jikokinta sauran su kawo dariya suna tsokanar ta, ta biye musu suka dinga yi kamar ba matar sarki ba. Duk da ba kowa ne ake bari ya shiga wajen ba. Iya makusantan Iman ɗin ne, daga mamma sai mama sai dangin Abba, su biyu sai Aman da take makare da Iman ɗin.
Sauran mutanen a wani babban falo aka ajiye su, aka shiga gabatar musu da nau'ikan abinci kala-kala. Sun ɗan jima a ɓangaren Fulani, mutane daban-daban, manya-manya wanda suka zo bikin suka dinga zuwa suna ganin Iman ɗin. Kunya kamar ta nutse ta dinga ɓoye kanta, wanda haka ya saka suka ƙara santa. Kowa ya dinga yabanta yana yaba Sara da Muhammad ɗin yayi. Raka su ɓangaren Muhammad ɗin Fulani ta saka aka yi, wanda dama can aka warewa a Iman ɗin da wanda za su taya ta zama kafin gobe 'yan uwanta su dawo shagalin da za a yi a babban hall ɗin gidan da tun a rana an gama tsara shi an ƙawata shi. Two bedroom ne sai falo da kitchen. Tuni masu kula da sashin suka gyara komai. Ɗaya daga cikin ɗakuna aka kai ta. Su mamma suka yi mata sallama suka bar ta da Amanu, Khadija, Zara da su Amira. Duk da 'yan matan aka bari. A zuwan su mamma sai sun dawo gobe. Kamar za ta kuka haka ta za su tafi, amma kasancewar ta mai dakiya ta daure kawai ta yi shiru tana ci gaba da kallon komai tamkar almara. A falon su Amira suka zauna bayan sun raka su mamma sun da suka dasa kallo da hirar gidan Iman ɗin da irin karɓar da aka yi musu a masarautar. Ita dai tana jin sama-sama bata fito ba sai makwanciyar ta ta saman gadon ɗakin ta. Tana shakar kamshin da ta tabbatar kamshin sa ne, dan shine kamshin da koyaushe take ji yana yi. Tana kwance ta ji kamar motsi, da ta ɗaga kai ta duba sai ta ƙofa a jikin ƙarshen bangon ɗakin, wanda sai ka lura sosai zaka gane dan ta saje da kalar yanayin bangon ɗakin. Buɗewa ta ƙofar tana yi ta miƙe da kwanciyar da ta da sauri kafin ta gama daidaituwa har ya shigo cikin shigar baƙin wando da riga armless. Cikin mamaki take kallon sa har ya shigo cikin ɗakin gabaki ɗaya. Miƙewa ta yi tsaye lokacin da ya ƙaraso daidai inda take, ya saka hannu ya shafi gefen fuskarta. Wai tsoro kika ji? Da ka ta amsa mishi. Ya riƙe ta ta zauna gefen gadon sannan ya zauna da ita a daidai kusa da shi. Kasa kallon shi ta yi, ya zuba mata ido yana kallon ta kamar a ranar ya so maganinta. Farin cikin da yake ji a yau mara misaltuwa ne. Ba zai iya tafiya Adamawa ba bai ganta ba, shi yasa kawai ya hakura sai zuwa da safe. Ɗagowa ce da nufin ta ga abin da yake yi, ta saurin sake mai da kanta ƙasa, ganin yanda yake kallon ta. Hannunta ya kamo ya riƙe yana kallon ta, yana ɗan murza hannun a hankali. Lissafin da ya ji suna yi ya kasa ya saka jin gaskiya ba zai yadda ba. Biki kala-kala suke shiryawa, shi kwanakin ya mishi tsawo. Nan Kano sun gama nasu, a koma Adamawa a wani shagalin. Gaskiya ba zai iya ba. In ba haka ba zai samu Anti Fatima ya karanta mata komai. A taimaki ɗan marayan Allah a bashi matarsa. Turo ƙofar aka yi, su dukan suka kalli ƙofar da sauri Khadija ta juya tana faɗin, na Allah ku yi haƙuri. Tashi ya tsan bayan fitar ta ya saka wa ƙofar ya dawo ya miƙar da ita ya cire mata alkabar da ke jikinta. Har lokacin sau A lokacin saurin idan ta ce saboda yanda ɗinkin fitar gown ɗin ya kama ta sosai. Dan sai da suka kusan haura sama da mamma kafin ta yarda ta saka. A Abuja aka yi mata ɗinkunan nata kuma kan babu wani ɗinkin arziki. A duk kayan da mamma ta bayar aka yi mata. Ta ce idan ta zo kayan lefanta sai a yi mata wasu na fita, amma ita nata duk na zaman gida ne, a yi wa Muhammad kwalliya. Numfashi ya ja inda ya ga fitar gown ɗin ta kama ta kuma ta mata kyau sosai. Yau ne karon farko da ya taɓa ganin ta ba tare da hijabi ko mayafi ba. Masha Allah ya ce yana kallon ta, ita kwa ta sunkuyar da kanta ta kasa ɗago ido sa haɗa. Kamar ta haka rami ta shiga saboda tsananin kunya haka take ji. Gashi ya hana ta sakar da kallon sa da yake mata. Wayarsa ce ta kara ya jawo ta daga cikin aljihu. Bashir zan kira ka, abin da kawai ya ce kenan. Ya kashe wayar ya maida ita cikin aljihu. A gabanta ya sunkuya ya tallafo fuskarta yana mata kallon sassaso. Turo baki ta tarare shi ya tuntsire da dariya. Ya saka hannu ya lakaci gefen hancin ta, murmushi ita ma ta juyar da kanta daga kallonsa. Ka ji ana kiran ka fa, ta ce ganin ya ki tashi ya kuma hana ta sakar da kallonsa. Kora ta kike yi? Wallahi sai na ki tafiya na kwana a nan ɗin, dama ai ɗaki na ne ko? Ya haƙuri ni dai dan Allah. Matsoraciya kin fiye tsoro. Tsoro ai halak ne, ta ce tana dariya. In ye kin yi baki kenan. Yarinya zaki maimaita maganar nan ne. Yanzu zan baki amma gaskiya zan dawo. Ki ce da sa mani su kwana ɗaya ɗakin ke kaɗai zaki kwana a nan.
Kin ga dama akwai ƙofa ta ta sirri, sai in dawo mu sha soyayyar mu ko? Tab, da gaske nake fa. Ta ƙofar ya koma ya fita bayan ya tabbatar da ya isar mata da saƙon da yake son isarwa. Yana kallon yadda ta yi laushi sosai, ta bi shi da kallo har ya fice ga baki ɗaya. Kai tsaye wayar sai ya ɗauka ya kira Bashir. Ya ɗaga yana tafiya zuwa sashin takawa don yana son ganin shi. Ya aka yi, Bashir? Barka da warhaka, ranka ya daɗe, barka da ya taro. Mun gode Allah an ka amarya ya labai. Ya yi kyau, Allah ya baku zaman lafiya. Ka kula da ita sosai, kar na ji wani abu mara daɗi. Kar kuma ka taɓa yarda mahaifiyarta ko wani ya ce zai taka ka akan matarka. Insha Allah ranka ya daɗe, hakan ma ba za ta faru ba. Ya yi kyau, saƙonka yana wajen Musaddiq. Godiya ya yi don dama abin da ya saka shi kiran kenan. Cillawar ya aljihunsa ya isa sashin takawa da ya zata ya jima da isa Adamawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne muke cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.